Wannan shi ma matsalarsa ɗaya, malamai suka sa sharaɗin wanke shi, saboda wasu daga cikinsu ba tsarki suke yi ba. To mutum zai yi bayan garinsa ma wani lokaci haka zai ci gaba da abubuwansa. Wasu suna sa abin nan da tishu su ɗan share, ko mutum ya fi tsarinsa bai damu ba, da ya karkaɗe abin nan al'aurar shi kawai zai mai da al'aurarsa cikin wannan wandon. So mutum ba zai zo kawai ya jawo wando sabo daga zuwansa kawai ya je fara ta'amuli da shi ba. Sun ce zai kyautu ko dai ya masa rashu ko kuma ya masa algusu, shine ko ya yayyafa mai ruwa ko kuma ya je mai wanki sosai, ko da ba sunan wankin kauda dauɗa ba, wankin kauda najasa, ya jika sai ya wuce ya ci gaba da ta'amulin sa da shi. Sannan a cikin hadisin mu mun ji manzo Allah alaihi salatu wassalam yayi kaman amanna da kuma na'am da wani daga cikin sahabbansa da ya ɗauki farauta a matsayin sana'a. So asali babu laifi in mutum yayi dan ya samu abinci ko kuma dan ya samu abin da zai sayar ya samu kuɗin kashewa. Sannan a cikin hadisin mu, kamar yadda muka yi batu akai, akwai bambanci tsakanin mai ilimi hatta cikin dabbobi da wanda bai da ilimi, kamar yadda bayani ya gabata akan kare, insha Allah. Sannan abu na gaba a cikin hadisin mu shine kiyasi da malamai suka yi akan kwari da baka da bindiga. Bindiga yawanci idan ta zamani ne aka harbi dabba da shi, fasa ta yake yi. Amma irin misali ko boris ko bindiga mai bullet na zamani, wannan fasawa yake yi. Haka shi ma mai irin bindigar toka ɗin tana fasawa. To amma sun ce duk abin da zai je shi da girman sa ya daki dabba ya tara mata jini bai fasa fata ba, wannan ba za a ci naman ba in har shine sanadiyar mutuwar wannan dabba.